Al'amarin rikicin gwamnan Sokoto da kuma Hamdiyya Sidi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Masu fashin baƙi sun gayyaci matar da Hamdiya take gidanta wacce take kula da ita a Abuja domin jin halin da Hamdiya take ciki. Sai dai abin da matar ta bayyana ya tada hankali matuƙa. Matar ta bayyana cewa tun daga abin da gwamnatin Sokoto ta sa aka yi ma Hamdiya ya taɓa ƙwaƙwalwarta, ta yanda ita kanta matan ma ba ta iya wani bacci ballantana Hamdiyan. Ta bayyana cewa cikin dare kawai sai Hamdiya ta tashi ta riƙa buga kanta a gini da sauran wani soki burutsu na alamun dai taɓin ƙwaƙwalwa. Har ma ta miƙa ƙoƙon baran cewa idan har akwai likita mai kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da ya kawo musu ɗauki. Abin fa bai tsaya akan Hamdiya ita kaɗai ba. Matar ta bayyana cewa hatta ita kanta da Hamdiyar take gidanta da kuma Barista Abba Hikima wanda yake tsayawa Hamdiyar a kotu suna fuskantar barazana daga gwamnatin jihar Sokoto.
Wato da farko ni abin da ya fi ɗaure min kai a rayuwa shine a ce babban mutum wai gwamna kana rigima da 'yar shekara 19, 19, kwanan nan ta cika 19 ma. To, da farko zan fara da abubuwan da suka faru da mu a Sokoto zuwanmu. Wato abin da zai baka mamaki shine bayan mun je Sokoto rana.
Kan miki katsalandan Hajjaju. Ina ga zai fi kyau ki fara daga abin da ya faru har abin da ya kai ga ma intervention ɗinki a shi abin kafin zuwan ki zuwan Sokoto, misali a taƙaice.
To, na gane. Wato abin da ya faru, barista, lokacin da na samu labarin halin da wannan yarinyar take ciki. Ina ga kai kanka kaga wannan cigiyar da na yi a Facebook cewa ina neman wanda ya santa. To, a nan ne Allah ya haɗa ni da wasu suka ce sun santa. Na yi ƙoƙari na ce a yi ƙoƙari a haɗa ni da ita. Aka ce suna kotu, amma in sun fito daga kotu za a haɗa ni da wannan yarinyar. To, to cut the story short dai, a lokacin an ce an tura ma a sake kama ta. To, sai na ce guda ɗaya da Allah ya taimaka min ya yi ƙoƙari ko ta mota ne a fito min da ita. Sai na aika musu da kuɗi, suka ɗauko yarinyar nan ya kai ta gidan shi ta kwana. Da asuba suka bar Sokoto. Ba su iso garin nan ba sai kusan ƙarfe 9 da wani abu na dare. Misali, lokacin da aka kawo min yarinyar nan, abu na farko da na kula da shi, wato ba ta cikin hayyacinta kwata-kwata. A firgice take, barista, a firgice yarinyar nan take, da alaman ta sha wahala. So na ɗauke ta na kai ta gurin yayana, ɗan uwana, ordinary president. Ya karɓe mu hannu biyu, ya yi airing program ɗinta, ta faɗi abubuwan da aka yi mata. To, matsalar farko da na fara fuskanta shine rashin bacci, wanda kai shaida ne ko a Sokoto. Yarinyar nan, edita, ba ta iya bacci. Ba ta iya bacci. In yanzu aka buga ƙofa, wallahi za ta zabura ta zura da gudu. That is how bad it is. Har yanzu nan da nake yi maka magana.
Tana buƙatar psychological assessment, ina ga wata
Sosai.
Yanzu da muke magana nan, da wani zai zo ya buga ƙofa, in Allah yadda zaka ji ihunta. To, me ya kawo haka? To, wannan shine farkon yanda na fara da wannan yarinyan. A lokacin akwai waɗanda suka taimaka suka tura mu gurin wata likita psychologist. Muka je muka ganta, ta yi assessing yarinyan, ta ce to, bayan nan ya kamata ta fara ganin psychiatrist, wanda har yanzu Allah bai ba mu ikon mu nemi psychiatrist ɗin nan da zai ganta ba. To, wannan yarinyan tana da problem in the sense that wato sun riga sun firgita ta, sun riga sun ci zarafinta, sun riga sun sa ta ta fita daga hayyacinta, that ni a tunanina yanzu ba ƙaramin aiki ba ne zai sa yarinyar nan ta dawo daidai yadda ake buƙata. Wallahi. Kaga dai tun da yarinyar nan ta zo gidan nan, to wallahi Jafar, ba ma bacci, edita.
Har yau tun da ta dawo gidan nan ban ƙara samun baccin awa 5 ba a rayuwata. Har rana ne kamar ta yau.
Ki da kanki?
Ni da kaina. Saboda da farko za ka ga ta tashi ta yawo a cikin gida, the next abin da za ta yi, za ta yi ta buga kanta a jikin bango.
Subhanallah.
Sai dai ka ji bango kum kum kum, tana buga kanta a jikin bango. Sai na je na kama ta na zaunar da ita. The next thing sai jikinta ya fara karkarwa. Noise yanzu kaɗan aka yi za ta firgita. To ya za ka yi shari'a da wannan yarinyar? Duk zaluncin da suka yi mata bai ishe su ba? Duk wulakanci da tozarcin da suka yi mata bai ishe su ba? Saboda kawai giyan mulki tana kwasan shi? Saboda kawai yana tunanin ba lahira. Ya kamata mu tuna wannan mutumin cewa kafin a yi mulki irin nashi an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi ma kafiran da gaba ɗaya ma ba su yarda da Allah ba da manzan Allah, balle shi karan kaɗa miya.
Hajiya, tun da farko bari mu ɗan koma baya kaɗan. Tun da farko ke me ya ja hankalinki ne har kika nemi wato cewa wato kika nemi wato a fito da ita baiwar Allah nan? Me ya baki tausayi ko ya ja hankalinki game da abin da ya fi da ita?
Wallahi barista, ni abin dama ni na saba irin wannan, da na ga ɗan yaro a cikin matsala in kwaso shi. Ni ba yau na fara ba. Tun ina ƙarama babana zan ɗebo mishi 'ya'yan mutane in kawo in ce Allah sarki, biya musu kuɗin makaranta. Ni dama haka halina yake. Amma dai abin da ya ja hankali na a lokacin da na ga mutanen nan sun fito suna cewa wai ta ci zarafinsu, a bi musu hakkinsu, wane ne wane ne ɗin nan, sai na ga waɗanne irin dabbobi ne ma Allah ya aje a wurin nan. Ko bayan ta yi wannan maganan, so nawa 'yan fashi suka shiga garinsu, so nawa?
To Hajiya, ko da yake su waɗannan mutane da kin ga yadda suke magana, kin san ko an tsorata su ne, wato da ƙarfin gwamnati an sa su su faɗa abin da suka faɗa dole, tunda akwai maganganun da suka yi da barista ma ya je kotu, har su kansu shaidun da ta zo aka fara musu tambayoyi ta tabbata ba gaskiya suka faɗa ba. Kamar ai akwai abubuwan da ya zo yake cewa shine abin nan mai garin garin, daga baya yanzu ya da ya ce limami ne, to daga baya ma yanzu ya da ya ce shi mataimakin liman ne ma, ba ma liman ba ne a garin. To kin ga irin waɗannan, kar kai mamakin tsorata su aka yi. To amma Hajiya, abin da nake so in dawo, wannan halin da take ciki na buga kanta a jikin bango da kike magana cewa ya jawo wannan halin da ta shiga ciki, me ya kawo wannan firgici? Dama can haka take tana karama ko dai abin abu ne?
A'a, ba haka take ba. Bayan sun yi magana, tunda ka san ni na dinga musu tafinta, bayan ta gama jin abubuwan da suka faru da yarinyar, ta gaya min ta ce tana ganin ta yi going through trauma ne, kuma trauma ɗin yana nan a jikinta da dole sai an nema mata psychiatrist.
Naji.
Abubuwan da suka wannan shaƙetan da aka yi aka yadda ita an ɗauka ta mutu na daga cikin abubuwan da suka yi contributing. Kuma abin da ma zai ƙara ba, da ta gama wannan, the next thing sai zazzaɓi ya rufe yarinyar nan. Wallahi wannan tun da ta zo gidan nan abin da muke fama da shi kenan, barista. Babu ranar har yau ban ƙara baccin awa 5 ba a rayuwata.
Naji. To Hajiya, sai kika ce in kuka je Sokoto, na san masu kallon mu da sauraron mu za su san cewa hoton da barista Abba Hikima ya saka na zuwa kotu da ke a jiki, wato da ke ake zuwa duk lokacin da aka je kotu a Sokoto. Abin nan kamar wato waɗanne barazanoni ne kike cewa kun fuskanta a Sokoton zuwan?
Ai abin da zai baka mamaki da yarinyar nan ko, wallahi ba za ta yadda ta fita daga nan zuwa bakin gate ba ba tare da ni ba. That is how bad it is. Ba za ta yi ba.
Saboda tsoron da take ciki, firgicin da take ciki.
Wallahi I wish zan iya muku recording da daddare in ta fara zaryan nan, da next thing zaka ji ana kuma kai a bango, kum kum kum, sai na zo na riƙe ta.
Da matsala.
Wannan ba zalunci ba ne?
Wato abin da
Kuma fa yanzu Hajiya, wanda ya jefa ta cikin halin nan, mai yiwuwa shi ma yana da 'ya'ya shekara 18 in ko 19 wanda yake gani yana so da abin da
Insha Allah kuma ya yarda da yake ganin cewa wai ta yi misali da matar shi ko da 'ya'yan shi, shi yasa yake jin haushi. In Allah ya yarda kuma sai an yi wa nashi. Ai duk abin da kai wa dan wani, ka jira kai ma. Ai biki ne, ai biki ne, sai an rama maka shi, ko yau ko gobe ko jibi.
To Hajiya, ci gaba yanzu, yi mana bayani akan wato barazanar da kuke fuskanta a Sokoto, wanda har shi Barista Abba Hikiman dole ya nemi kotu ta bada 'yan sanda masu riƙe da makamai, wato makamai su dinga kare ku idan kuka je kotu. Me ya faru?
Wato abin da ya bani mamaki a wannan zuwan da muka yi Sokoto. Mun dawo daga kotu. Mun shiga, muna ƙoƙarin mu shiga wato wing ɗin da muka sauka a hotel. Sai wani ɗan gajeren mutum, ɗan firit kaman kashin tsoro. Sai ya zo ya ce, "Hamdiya, DSS suna son ganinki."
DSS
Sai na ce, eh, haka ya ce mana. Sai na ce, "DSS kuma?" Eh, yallaɓai ne yake son ya ganta. Sai na ce, "A'a, ba wanda zai ganta sai tare da ni. Duk wanda yake so ya ganta ya zo through me." So da jikinta ya fara karkarwa, ta fara shaking. Sai wanda ya kawo mu, sai na ce mishi, "Shige da ita mota ku tafi, ni bari in je in same su." Wato abin da zai baka mamaki, ɗakin da na je is opposite ɗakina, kawai staircase ne ya raba ɗakina da ɗakin.
Kamar su waɗannan mutanen hotel ɗin da kuke suka je su ma suka kama ɗaki kenan da ta zo suka da ita.
Eh.
Na'am.
So da na shiga, na tara an sa kujera tana kallon gado, aka ce min in zauna, na zauna. "Hajiya, ya kika shigo da zafi ne? Mu fa ba faɗa muke yi ba." Na ce, "Ni ma ba faɗa nake yi ba. Ni fa ɗan uwanki ne." Na ce, "Ta yaya? Ni ba ɗan uwana da ban sani ba gaskiya. Duk ɗan uwana na san shi, ko na karo ne na titi na san shi."
Kake yadda da kalan dangin dai.
Eh, ko na kalan dangi ne na san shi gaskiya, ina da su da yawa. Saboda haka nan sai ce abin da yasa suke so su ga yarinyar nan, wato su sun isa da gwamna kuma suna so su shiga a yi sulhu. Sai na ce mishi, to ai maganar sulhu sai nake ganin kamar is too late. Da farko ni ban ga abin da yarinyar nan ta yi da ba daidai ba da ya kai a yi irin waɗannan abubuwan da aka yi. Wallahi abin da zai baka mamaki, barista, da ɗaya ya kalle ni sai ya ce, "Ba mahaifiyarki tana unguwa kaza ba a Abuja, gidanta?"
Kaga wannan subtle barazana ce.
Sai na ce, "Kwarai da gaske tana nan." Na ce, "Za a kashe ta ne?" "A'a, mu ba ma kisa. Kuma ba ma ke ce kanwar wance ba?" Na ce, "Duk ni ce, amma ita wannan she's her own person and my own person. So we are two different people, even though uwa ɗaya ta haife mu, uba ɗaya ya haife mu, ita daban ce, ni daban ce." To su yanzu abin da suke so, dan Allah dan Annabi, ba wani abu ba ne, so suke a yi sulhu. Za su je su samu gwamna akan maganan nan, in mun yadda za a yi sulhu. Na ce, "Ku je ku same shi, in kun same shi ya ce yana so a yi sulhun, sai ku dawo ku neme mu." To suna so su yi magana da Abba Hikima. Sai na ce, "A'a, ba za ku yi magana da Abba Hikima ba tukuna. Ku fara zuwa tukuna, in ya yadda a yi sulhun sai ku dawo, sai mu haɗu da Abba Hikima, in ya so sai a san abin da za a yi." To cut the story short dai, haka suka yi ta surutansu, suka karɓi nambar wayata, suka bani nambobinsu, na ce musu to. Na tashi after about an hour plus. Sannan na koma na je na samu barista. Kuma abin da zai baka mamaki, har yau ɗin nan ba su ƙara neman mutane ba. Har yau. Ɗazu na yi ƙoƙarin kiran guda ɗaya a cikinsu.
Wai ai har yanzu bai samu ya. So kaga magana banza ce.
To barista, bari Hajiya, zan dan je gurin Barista Abba Hikima kaɗan, ki dan numfasa, sai in dawo gurin ki. Barista, ku me ya faru ne a kewayen kotu da har ya sa sai da kuka nemi kotu ta bada 'yan sanda masu riƙe da makamai domin su kare ku duk ranar da aka je kotu? Kuma ganin cewa kotu ta bada wannan neman, ina ga har ita kotun ta yadda akwai barazana. Mecece, me ke faruwa wato a kewayen kotun ne?
To malam, kamar yadda ka sani, Hamdiya, abubuwan da suka same ta wato sequence ne. Farko dai mun san an ji har cikin gidansa an kama ta ta ƙarfin tsiya. Mun san abubuwan da aka mata na cin zarafinta da dukanta da sauransu. A bayanan da muka yi a satin da ya wuce, wasu sun ɗauka da muka ce an ci zarafi wai kamar an mata fyaɗe kenan. Ba a yi ma Hamdiya fyaɗe ba, amma dai an yi barazanar yi mata, kuma har an sa wato wani ya tashi ma ya yi mata fyaɗen a gabanta. Kuma wanda aka saka ɗan nan wato ƙanin wato mijin ƙanwata ne. Bayan wannan
Barista, irin abun nan ne da su Bello Turji suke yi.
Irin wannan abu da
Kama mutum dan Allah, edita, wai fa jami'in gwamnati ne yake abin da su Bello Turji suke yi, su Dogo su tare mutane akan titi, a kamar ka ji an ce uba sai yayi zina da yarsa ko kuma a kashe shi.
Malam, ai babu
Wai mijin yayarta aka sa ya mata fyaɗe a gaban kowa.
Malam,
Wai din Hamdiya ta ce yan bindiga suna yi wa mata fyaɗe, ba sa musu fyaɗe ne? Edita, ba a nan kai baka yi hira da iyayen yaran da aka ɗiba daga makaranta aka musu ciki ba? Yan FGC ɗin nan. Yan birni, a nan ba mu yi hira tattaunawar yaran da aka ɗiba yan makaranta
Sosai, duka
ana musu fyaɗe a musu ciki ba?
To magana ma a ce ba a yin fyaɗen nan ma ai magana banza ce, edita.
Kwarai kuwa.
Shi kan shi ya san gangan yake, shi gwamnan. Shi kan shi ya san gangan yake yi.
To yanzu
Ni ban taɓa ganin mutum irin wannan gwamnan ba fa. Ni zan kwance mishi a nan gurin.
Ya haƙuri Hajiya, bari barista.
Hajiya, za ki dawo, ai, za ki dawo.
Barista, ci gaba.
To wannan shine wato incident na farko, abin da ya faru na farko, wato na abin da aka ma Hamdiya. Bayan wannan an kai ta kotu. Alƙali ya ba da Hamdiya beli, domin abin da ake zargin Hamdiya da yi laifi ne da is ordinarily bailable, laifi ne wanda kana zuwa za a ce an ba da kai beli. Saboda haka abin da kotu ta yi daidai ne. To wannan abin ne bai musu daɗi ba, domin sun yi alwashin sai sun kai ta gidan yari. To amma kuma dama akwai wani ai separation din tsakanin ɓangaren shari'a da ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa. So alƙali shi kuma da ya zo sai abin da yake ganin shine a fahimta sa adalci. Kuma lokacin da wani abin ko lauya babu a case din. Kawai kallon abin da ya faru ya yi abin da na ɗaya kenan.
To kai an yi haƙuri barista, ina ta katse ka, kai kana cikin case ɗin ba za ka iya ba, amma mu dole mu yaba alƙalin nan.
Bayan an yi wannan
Saboda ya yi abin da ya dace na adalci, dan da ba daidai ba za mu zo nan mu ce abin da ya ba daidai ba ne. Kuma na tabbata ko da shi wannan alƙalin bai faɗa ba, yanzu haka shi ma yana fuskantar matsin lamba daga gurin gwamnatin Sokoto, me yasa ya bada belin nan ko kuma ya karya belin nan. Saboda haka
To wallahi abin da, barista, abin da nake zargi kenan. Tunda ba rami ne ya kawo rami, wanda ya mata shuwati a kotu fa shi kan shi ina tunanin ana masa barazana.
Za mu
Za mu dawo kan ki Hajiya. Ci gaba barista, kawai na so in tsaye da kai ne don mu yaba alƙalin dan abin da ya kyauta, kuma muna kira gare shi ya ci gaba da tabbatar da adalci a wannan shari'ar. Ci gaba barista.
To kar su karɓa case ɗin daga hannun shi ko muna mutu.
Eh, za su iya.
Zan kaddara bana nan, domin a matsayin na lauyan da yake wakiltar.
Eh, ai shi yasa na ce kai ba za ka yi ba, amma mu kaga mu da ba ma
Ba ni a wannan kiran da wannan yaban, ba ni a ciki gaba ɗaya.
Haka.
To saboda haka wato abu na gaba da ya faru shine wato bayan an saki Hamdiya an bar ita beli, sai aka ba Hamdiya tana tafiya a cikin garinsu, aka make ta ta suma, aka shaƙe mata wuya da abin shaƙewa, waya ce ko na kamar haka, wanda sai ta yi awa da awanni a nan har Allah ya kawo mutumin da ya zo ya cece ta. Ba ma son ƙara ba da wannan labarin, wannan ma jama'a sun san shi. Sannan kuma aka yi ta alwashin cewa sai an kashe yarinyar nan. Kuma dama tun kafin a mata a wannan a bige ta aka yi wani alwashin cewa sai an kashe ta. Su annan mutane suka ce su ne ajalinta. Kuma mutumin nan jami'in gwamnati ne, amma ko karatu bai iya ba, ko sunan dokar da take ƙirƙiro aikinsa bai sani ba.
Layi ɗaya muka ce karanta mana, layi ƙwaya ɗaya kasa karantawa. Kuma wannan wai shine wai second in command a garin, a local government ɗin. Ta yaya mutumin da bai san ko doka ɗaya ba, bai san bambancin indictable da non indictable offenses ba, bai san kowace irin doka mai governing aikinsa ba, ta yaya kuma jami'in doka ne? To ta yaya wannan mutum ba zai yi ba daidai ba? Saboda haka sun yi abubuwa da dama wato na rashin sani da jahilci da wato abubuwa da dama na rashin imani da alwashi kala-kala. To kuma bayan wannan akwai abin da ba za mu faɗa a nan gurin ba domin kiyaye sirrin wanda suka gaya mana. Amma abu ne sananne duka a tsakaninmu nan waje cewa ita kanta Hamdiya har abinci an bata mai guba. Wanda ba za mu faɗa abin da ya faru ba, amma an bata abinci mai guba, Allah ya hana ta cin wannan abincin.
Allah ya kiyaye.
Bayan an bada abincin da ta ci abincin nan, aka zo aka hana ta cin wannan abinci. Mistake din da ta yi shine da ba ta taho da abincin domin mu yi amfani da shi a matsayin hujja ba. To saboda haka irin wannan abubuwan da kuma yanda irin wannan abun da ake kamar na ana trailing mutane, ana bin mutane duk inda suka bi. Mun shiga hotel an bi mu, ka tafi hanya ka zo ka ga mutum ya zo ta maka barazana yana kallon ka wani bijari. Mun shiga hotel an bi mu, ka tafi hanya ka zo ka ga mutum ya zo ta maka barazana yana kallon ka wani bijari bijari. Sun tafi canja waya ko SIM card, mutum ya zo ya kwanta a gurin canja waya yayi kamar bacci yake yi, daga kwanta daga zaman su mutum ya zo kwanta a gefen sai ce wai bacci yake, minti 1 ya fara bacci. Yana fakon. So duk abubuwan da muka sani na sirrika wanda suke tabbata mana cewa ana bibiyar rayuwar yarinyar nan da mu kanmu wanda muke kare wannan yarinya. To tunda wasu daga cikin wannan abubuwa ne na sirri, to wannan abun da kuma muka zo kotu muka ga cewa babu kowa a kotun nan na tsaro. In muka zo kotu kawai daga mu sai su. In kana hotel akalla ka san ka cikin hotel ɗinka. Mutum is relatively safe.
Barista, barin ɗan shigo in tuna maka. A hotel ma in ka tuna akwai wanda ya tare mu a hotel. Wannan mutumin da ya zauna a reception. Ka tuna shi?
Eh, so na tuna, na zo na same ku, eh. To wai shi na ce ai dama wato relatively safe ba shi ma a hotel din ba wani safety kirki ba ne, kawai dai magana ce ake da cewa akalla kana ba a waje kake ba ne kamar tsirara haka.
Ba fili kake ba, kamar wanda yake cikin mota ne da wanda yake kan babur.
To kuma an tabbatar mana cewa abin da yarinyar nan ta yi ba a yin sa. An tabbatar mana cewa akwai lauyoyi da dama da ya kamata a Sokoto su case nan ba su yi ba saboda suna ganin cewa ba case ba ne da su iya shiga. Saboda haka mu da muka ga za mu shigo wannan abu daga wajen Sokoto, mun zo Sokoto ba mu san dawan garin ba, ba mu san ina ba a gari. Ni na fi shekara 20 da ban je Sokoto ba. Saboda haka mun tashi mun zo wannan gari wanda wannan abin da yarinyar ta yi ba a yi. Kuma yarinyar nan sai da aka yi wato security council guda meeting akan Hamdiya.
Security Council.
Meeting. To saboda haka yarinya take da wannan da ta shiga cikin ran shugabannin wannan gari.
Shi fa security council meeting, Malam Abba, shine wanda ake yi da gwamna da attorney general da brigade commander da kwamishinan 'yan sanda da
DSS.
Da DSS director. Da duk wani abu, duk wani wata hukuma mai sa kayan sarki da ke jiha, da su ake wannan meeting shine.
Wato edita, cewa za ka yi duk kahirin da ya kai kahiri a ɓangaren tsaro da ɓangaren doka za a tara su a yi security.
akan
Kaga edita, inda ake security council kamar harin da Lakurawa suka kai a nan, wato suka kashe mutane ko na Sokoton na karamar hukumar Gudu ko na jihar Kebbi, irin wannan ake wa security council meeting. Ko edita, a zo a ce an yi meeting a security council meeting akan an ɗebi mutum 60 ko 70 a Sokoto, ba akan wannan yanzu shi gwamnan Sokoto yake yi ba, a akan Hamdiya yake yi. Ɗan shekara 18 da ta yi bidiyo take cewa gwamna ka ji tsoron Allah, mutanen da ake kashewa a Sokoto Allah zai tambaye ka, baka mai da hankali yadda zaka mai da hankali da 'ya'yanka aka taba ko matarka ba. Na ga wani yana comment yana cewa wai ai ta yi rashin kunya da ta yi kwatance da matar gwamna da mamar gwamna, mahaifiyar gwamna. Na saurari dukkan bidiyon Hamdiya, ban ji inda ta yi kwatance da mahaifiyar gwamna ba. In akwai wannan, ko mu za mu ce ta yi rashin kunya, bai kamata.
In ta yi kwatance da maman shi, matar shi daban take da sauran mata.
Ba mata ake magana ba, mahaifiyar shi suka ce. Na ce ko na mahaifiyar shi sai dai mu ce ta yi rashin kunya, amma a doka ba.
Iyayen wa? To iyaye nawa, iyayen talakawa da ake kama su ma iyaye ne ai.
Su ba iyaye ba ne?
Iyaye ne ai. Ai uwa ba ta fi uwa ba ai.
Yawwa.
Ai uwa ba ta fi uwa ba ai.
Ci gaba.
Wato
To, a taƙaice abin da nake so
Ya bari barista ya numfaso, sai in dawo kanki na.
Idan aka haɗa wannan abubuwa da muka lissafa da waɗanda ba mu faɗa ba saboda kiyaye sirrin waɗanda suka ba mu maganganu, wannan ya sa duk sanda muka je wannan kotun muka ganta ba kowa, wato ba don case ɗin mu kaɗai ake ma a kotun, domin ita kotun, kamar nake so a fahimta, kamata yi a ce wannan kotun tana zama ne a Wurno. Shi kuma Wurno wato local government ne can wajen abin nan. To, ɗauko wannan kotun aka yi musamman daga can aka dawo ita cikin garin Sokoto, domin tafiya ce mai nisa domin aiwa Hamdiya case. Saboda haka duk ran da wannan kotun ta zauna a nan, case ɗin mu kaɗai ake yi. Shi sa a zaman mu na ƙarshe awa 5 muka yi muna yin wannan shari'a
Inna lillahi.
akan wannan yarinya Hamdiya, wadda kamar da ake faɗa ba ta fi kwana da ta shiga shekara 9, shekara 19. To, saboda haka wannan ne yasa da muka duba
Barista, ba wani laifi ba ta aikata ba.
Ah, malam, yanzu maganar da ake yi na cewa wato Hamdi, wato take cewa inda ƴaƴansa ake wa haka ko yanzu malam, shugabanni na gwamnoni da abin nan, kowa ƙoƙari yake nemo wa ɗansa mafita. Da za a yi shi kaɗai misali, ko an san abin da suke, amma at the same time su kuma ƴaƴan wasu, wanda wasu ma sun yi jikoki da wasu daga cikin irin wannan mutane, gashi nan su kuma suna azabtar da su da shari'a akan abin da ba dai, akan abin da kuma ba haƙƙin su, akan abin da kamata a ce an ɗauki kambi wato na girmama an ba Hamdiya. Domin in ka duba videos ɗin da ta bi ta da abin da ta yi na jarumta, wallahi ya kamata a cire mai yarinyar nan hula, domin ta yi abin da mazaje suka kasa yi.
Ya sa na cire ta, barista.
Ni ma na ce tawa, akara makalla.
To, ni dai ba zan cire hijabi ba.
Ba sai kin cire ba.
A karki cire, hajiya.
Da Malam Naziru ba mu zo da hular ba da mu.
To saboda haka maganar da ake yi kenan, wannan yarinyar champion ce, wannan yarinyar jaruma ce, gwarzuwa ce. Kuma Gwarzuwa shekara ta a 2024 da ta wuce.
Sosai.
Domin bayan na yi magana ita, na ƙara jin abin da ke cikin ta, wallahi wata irin burning desire ne, wani irin burning passion ne a cikin ɗan yarinyar nan na kawo canji. Tana cikin wannan fa bala'in fa, amma wallahi ba ta ba malam. Take cewa an fa ƙara kai musu hari fa, yaran nan fayin suna cikin kaza kaza fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin abin da ake cewa wato imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa ɗin. Wallahi tana gaya min wannan abu, ina ganin yadda ina cewa wannan yarinya kina cikin bala'i baki fita ba, amma har yanzu kina nan kina kallon abin da wasu suke ciki. To kaga wannan imani ne. So ni yanzu ba zan yi wai kira akan wai gwamnatin abin nan wai akan ta janye case ba ko ka ta janye. Muna yin case, kuma a kotu da hujja ake amfani. Amma lallai muna ƙara tabbatarwa cewa duk abin da ya samu Hamdiya Sidi Sharif ko kuma wani daga cikin mu, ko Hajjaju ko ni da muke kiyaye, da muke ƙoƙarin kare wannan yarinya, to people should hold Sokoto government responsible.
Responsible, exactly.
Rike su, they are responsible. Ko menene? Saboda me? Saboda wato abin da ake
yi, kar ma a ce abin nan Sokoto government, ai wato gwamna abin nan Ahmad Aliyu za a kama personally responsible. Ba ma a ce wai maganar gwamnati ba, shine personally responsible. Da shi ta yi misalin nan kuma wato ba barista ba a kanta aka fara misali da ɗa ba, saboda shi uba ba abin da yake so irin ɗan shi. Shi yasa za a ga a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi misali ya ce da yarsa ce ta yi kaza ma zai yi kaza, dan ya nuna cewa dan uba fa ba abin da yake so kaman ɗa. Kuma dan an yi misali da ɗanka an ce da ɗanka ne abu kaza ya faru da shi za ka yi kaza, ba cin zarafin ka aka yi ba, kuma ba mummunan fata aka yi ba. In kuma ma cin zarafin ne ko mummunan fatan, bai kai abin da Lakurawa suke a Sokoto yanzu ba, bai kai abin da 'yan bindiga suke a Ɗan Isa, a ƙaramar hukumar Gudu da ƙananan hukumomi wajen guda 10 na Sokoto wanda ƙauyukansu suke cikin tashin hankali ba. Maimakon gwamna ya mai da hankali akan wannan 'yar shekara 19 da ta ce a magance 'yan bindigan, su ne suka dame shi. Ita ce ta dame shi. Ita ce ake Security Council meeting a kanta. Ita ce ake ɗaukan kotu daga wani guri a kai wani guri don a yi mata shari'a. Kuɗin mutanen Sokoto ma yanzu nawa aka kashe akan Security Council ɗin nan? Ka je ka ga nawa aka bayar kuɗin taruwan Security Council ɗin, nawa aka kashe a gurin Security Council ɗin, nawa aka biya per diem na Security Council ɗin. Sannan wannan zuriyar da ake na kotu, nawa gwamnatin Sokoto take kashewa akan kuɗin? Saboda me? Saboda 'yar Sokoto ta ce akwai rashin tsaro a Sokoto, gwamna kai abin da ya dace, kai abin da dace ba za ka yi.
Sosai. To barista, Ka san abin da zai baka mamaki?
Gama da shi, na'am.
Bari in ɗan taɓo wata magana.
Na'am.
Wato tikiti ne aka siyar mana. Aka saka mana a jikin tikitin nan cewa jirgi zai tashi ƙarfe 4 da minti nawa ne ma, barista?
Ƙarfe 1 da minti 20.
Ƙarfe 4 na yamma da 'yan mintuna aka ce jirgi zai tashi.
4 da minti 10.
To muka je, da muka zo muka iso airport, mun iso airport wurin ina ga ƙarfe 3 da wani abu. Muna zuwa counter, muka samu 'yan counter, muka ce to gashi nan mun zo za mu karɓi boarding pass. Sai aka ce mana ai jirgi ya tashi tun ƙarfe 1 da 'yan mintuna. Jirgi ya tashi tun ƙarfe 1, mu koma, in ya so gobe sai mu dawo, sai su sa mu a wani jirgin. Sai na ce musu a'a, ba zai yiwu ba, muka sani ko haɗa baki aka yi da ku mun koma a harbe mu a hanya. Ai ko kifi ya ci mu sai ya amayar da mu a Abuja yau da izinin Allah. To a nan fa muka yi kaya kaya da su. To cut the story short dai, barista shi ya sai mana ticket. Har yau magana da nake maka, 'yan jirgin nan sun ki su biya mu kuɗin mu. To ba dole mu ce ana bibiyar mu ba?
Banda kiraye-kiraye da ake a waya, wannan ya kira ku ya ce abu wane ne shi akan case ɗin nan, ya kira ku, wancan ya kira ya ce kaza, wancan ya kira ya ce kaza.
Ba abin da ba ma gani. Ba abin da ba ma gani wallahi.
To Hajiya, me kiran ki na ƙarshe?
To ni abin da nake so in faɗi.
Ban sani ba ko bayan kiran za mu rufe ne.
Bayan kiran Hajiya ita za mu yi sallama da ita, sai mu dawo na editor Naziri bai yi tsokacin komai ba, kai ma kila akwai tsokacin rufewa, editor in chief shi ma kila akwai tsokacin rufewa. Na'am Hajiya.
To ni kira na na ƙarshe a nan shine ya kamata Sakkwatawa su san ciwon kansu, su kuma fahimta cewa abin da ya ci Hamdiya ba zai ƙyale su ba. Abin da ya ci Hamdiya ba zai ƙyale su ba. Gara ka mutu da 'yanci da ka mutu a bawa.
Da ka rayu kana bawa.
Da ka rayu kana bawa, gara ka mutu da 'yancinka. Ba abin da ya fi 'yanci. Wannan shirin da suke ya kamata su haɗa kansu, su fito su nuna gwamnatin nan cewa ba fa za su yadda a rinka musu kisan mummuke ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so in yi kira ga jama'a, ba wai 'yan Sokoto kawai ba. Ina so in shaida wa jama'a, in wani abu ya faru da ni ko da Abba Hikima ko da Hamdiya Sidi Sharif, to a kama gwamnan Sokoto, shine ya sa aka yi mana koma menene ya same mu. Kirana na uku, ina kira, na'am.
Na'am, ci gaba Hajiya.
Yawa, ina roƙo cewa idan akwai likita na ƙwaƙwalwa, da Allah muna neman wanda zai duba mana wannan yarinyar.
A Abuja.
Eh, kuma kirana na ƙarshe ga gwamnatin Sokoto shine su sani mu ba ma ƙin sulhu, saboda muna bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In sun fito a yi sulhu, za mu yi sulhu. In kuma ba su fito da sulhun nan ba, duk ta inda suka fito, wallahi a shirye muke mu tunkare su, ba mu da matsala.
To Hajiya, muna matuƙar godiya da wato ziyartar mu da kika yau muka tattauna, kuma na tabbata masu saurare sun ji daga bakinki halin da aka jefa Hamdiya a ciki da wato tashin hankali kuke ciki ku kanku da kuke kusa da ita na wato irin halin da take ciki. Edita, Hajiya da
Barista, na manta ban yi godiya ga ordinary president ba.
Na'am, bismillah.
Wato duk inda kake neman, in kana neman ɗan aljanna a duniya, in ka samu ordinary president ka shafa fata. Mutumin nan, wato a rayuwa na daɗe, kai ni a rayuwata ma ban taɓa ganin selfless human being irinsa ba wallahi. Uba ne da yake damuwa da damuwar wasu. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya wannan a mizanin shi na kyawawan ayyukan shi, kurakuran shi kuma muna fatan Allah ya yafe masa, kuma taimakon da yake muna Allah ya ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa wajen ci gaba da taimakawa al'umma a halin da suke ciki. Hajiya, ke kanki kin cancanci mu gode miki sosai saboda zuwan da kika yi da kuma wato jajircewar da kika yi akan wannan baiwar Allah. Edita, da Hajiya ta ba da labarin in Hamdiya ta ji ɗan ƙaramin ƙara sai ta fara gudu, ka san me ta tuna mun? Wallahi yara maza da mata da muke kula da su a Uganda da Congo. Ka san muna da wata center ce ta kula da yara da wato 'yan shekaru kaɗan waɗanda wata Boko Haram ɗin Congo take ɗiba, tana zuwa ta koya musu yaƙi, ta mai da su 'yan bindiga, kamar yadda Boko Haram dai take ɗiban 'ya'yan mutane daga ƙauyuka. Akwai wata ƙungiya da ake kira Allied Democratic Forces a nan Congo. To ai aikin da nake a Congo, fito da irin waɗannan yaran daga wannan ƙungiyar, sai kuma mu kawo su wannan center tamu. Wato muna da psychologist, muna da likitoci, muna da komai wanda suke kula da su.
Na ji.
To edita, wannan yaran za ga in suka zo bayan sun jima ma a nan, su ma za ka ga 'yan shekara 17 ne, 18, 19, 20, amma wani ya shekara 5 yana yaƙi. Akwai yaron da, edita, zai kwance maka AK-47 ya dawo ya haɗa ta, zai gaya ma ɓangarorin AK-47 10, amma bai san ɓangarorin fuskar guda biyar ba.
Fuskarsa ba zai iya gaya
Fuskarsa, in ka riƙe wannan ka ce me wannan, me wannan, amma in ka ɗauko AK-47 ka ce me wannan, zai ce abu kaza ne, me wannan abu kaza ne, me. To irin yaran abin da suke, edita, da sun ji ƙara zaka ga an fara gudu a center nan saboda firgicin da suke ciki na zaman dajin nan. To fa irin wannan halin yanzu aka jefa Hamdiya. Kaga irin halin da waɗanda suka shekara 5, 10 a hannun 'yan Boko Haram, irin wannan aka jefa ta saboda ɗaure mata wuya da aka yi ta dukanta, aka ɗauka ta mutu, aka jefar da ita.
Haka.
Bambancin a nan 'yan ta'adda ne suke yi, amma a Sokoto gwamnatin Sokoto ce take yi. To wannan yaran ta tuna min abin da
'Yan ta'adda masu lasisi kenan.
'Yan ta'adda masu lasisi wanda suke da kuɗin mutane. To kaga Hajiya, muna miki godiya, muna fatan ke kanki Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya duba bayan ki ke ma.
Tunda ya duba mu gaba ɗaya.
Yawwa.
Na gode sosai to.
Jajircewar da
kika. Ku gama lafiya, ni na wuce.
To madalla Hajiya, mun gode sosai.
Allah ya saka.